Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyya mai mulki ta APC Bola Ahmed Tinubu ya ce matuƙar al'umma suka amince da shi a matsayin shugaban Najeriya, babu ko shakka zai ɗora ne daga inda gwamnatin shugaba Buhari za ta tsaya. Ƙungiyar Gobe ta Allah ce ta ce tana da yaƙinin Atiku Abubakar shine amsa a batu na farfaɗo da yankin Arewa daga mashashar tattalin arziki ta hanyar inganta kasuwanci da masana'antu. Ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADC Malam Ibrahim Khalil ya sha alwashin ceto Kanawa daga mawuyacin halin da 'yan jari hujja a siyasa suka jefa su sama da shekaru 20 da suka gabata. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Cikin wani salo na albishir ga al'umma, Cif Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin gudanar da sha'anin mulkinsa kan irin manufofin shugaba Muhammadu Buhari matuƙar jama'a suka amince da shi ta hanyar zaɓensa shugaba a 2023. Tinubu na wannan alwashi ne a birnin tarayya Abuja, yana mai tabbatar da samar da haɗin kan 'yan ƙasa tare da yin dukkanin mai yiwuwa wajen cikar burin jam'iyyar APC na inganta rayuwa al'umma lungu da saƙo na ƙasar nan, musamman ci gaba da gudanar da manya da ƙananan ayyukan da shugaba Buhari ke gudanarwa a ƙarƙashin mulkinsa, baya ga yaƙar cin hanci da rashawa da samar da tsaro da kuma ci gaba da farfaɗo da tattalin arziki. Sai dai tunanin 'yan jam'iyyar hamayya ya sha bamban da wannan mafarki na jam'iyya mai mulki na APC da ke fatan ci gaba da riƙe kambunta a 2023. La'akari da yadda suke kallon gazawar gwamnatin a dukkanin bangarori. Wanda a cewar babban Alhaji Sagagi na jam'iyyar NNPP, ko da rashin zuwan Tinubu jihar Kano a wannan lokaci baya rasa nasaba da rashin kyawawan manufofin da ɗan takarar zai iya gamsar da al'umma.
Yau aka shirya Tinubu zai zo jihar Kano, amma al'ummar jihar Kano sun nuna ba za su karɓe shi ba. Kuma alhamdulillahi yanzu an ɗaga zuwansa, sai an je an zauna, an tattauna, an fidda kayan aiki, an janyo mutane, an ba su kuɗi, tukuna Tinubu zai zo. Abinda za mu ce da mutanen Kano, mun gode dan Rabi'u Kwankwaso ya je Legas ba tare da ya shirya ba. Al'ummar Legas sun karɓe shi, sun masa dandazo, amma Tinubu ya zo, zai zo Kano, abin ya faskara, an canja. Kuma Atiku Abubakar ya je Kaduna, al'ummar jihar Kaduna ba su karɓe shi ba, sun ce sai Kwankwaso. Kuna ganin taron su dan sudu maran abawa Allah ikonsa, shi ke ba da mulki ga wanda ya so, shi ke hanawa ga wanda ya so. Gashi yana nuna izina ga waɗannan 'yan takara akan Rabi'u Kwankwaso.
In kana magana akan Tinubu ya ki zuwa Kano, kuma fa naku jagoran ya ki zuwa taron da aka kira 'yan takarkarin shugaban ƙasa na Arewa.
Wannan taro na Arewa akwai son zuciya a cikinsa, kuma da za a yi ne dan Allah, dan zuciya, dan a taimaki Arewa, ba abin da zai hana Rabi'u Kwankwaso ya zo. Amma abu ne ya fito na suna neman su mara wani baya, kuma wani daga cikinsu ya tashi ya yi magana ya ce kar ku yadda ku kirawo Rabi'u Kwankwaso ku nuna masa ya janye wani, domin Rabi'u Kwankwaso Allah ne ya dasa shi, kada a yi gaba da ikon Allah. Don haka Rabi'u Kwankwaso ya ji taron da za a yi na Arewa, shi isa ya ki zuwa. Waye kai shi kishi? Waye kai shi taimako? Duk abin da Rabi'u Kwankwaso yake yi, wannan shugaban Arewa ne ya taɓa zuwa ya ce ya gode.
Babban Alhaji Sagagi kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum a jihar Kano. Jam'iyyar da mutane irin su Alhaji Dauda Bala Mai Nama ke cewa in dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbata shugaban ƙasa, babu ko shakka zai fito da al'umma daga cikin ramin da jam'iyya mai mulki ta jefa su a shekaru 8. Jawabi mai naman yake a lokacin da yake wakiltar Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum yayin karɓar waɗansu 'ya'yan jam'iyyar APC da suka tallafi kwandon kayan marmari a yankin Rano, Kibiya da Bunkure.
Duk lungo da sako na mazaɓin nan namu guda 10 da yake mazaɓar Rano da na Kibiya, ba inda zaka je baka tarar da aikin Kwankwasa ba. Tun da ya tafi ɗin nan, duk wani aiki wanda in dai ka gan shi an je an yi shi a wannan mazaɓu, to aiki ne wanda jarumi ya riga ya kawo. To kuma jarumi ya batta, kuma ko kuma kuka yi kyan kai kuka batta kuka taho nan gurin nan. Idan jarumi ya haɗu da Kwankwasa da Abba Gida Gida da Kawu, to na tabbatar cewar aiki sai an rasa ma ina za a zo a sa shi.
Wannan hukunci da kuka je kuka yi, kun yi hukunci mai kyau, kuma kun zo gida gidan nasara, kuma kun zo gidan da za a share muku hawayenku. Kuma a yanayi na yanzu ɗin nan, duk mutumin da ya zo yake jam'iyyar NNPP ya taimaki kansa kuma ya taimaki ƙasarsa, domin kowa ya san irin yanayin da halin da ake ciki a ƙasa a yanzu na taɓarɓarewar tsaro da tsadar rayuwa, wanda dukkan mu nan manoma ne, kuma kowa ya san yanayin yadda muka tsinci kanmu akan abin da za mu saya na taki mu je mu yi noma, wanda mun tabbatar wannan abin ita ce ta sanya shi kansa mai girma Kwankwaso ya fito wannan takara don ya fitar da talaka daga cikin wannan kangi da yake cikinsa. Dan muka kallaci irin yadda ya tafi da gwamnatin nan tasa a can baya, an ga irin abubuwan da ya kawo wanda ya shafi ilimi da kuma harkar noma da kuma harkar tsaro da ba da jari, wanda har gwamnatin can har aka yi aka gama ba wani sati 2 da zai zo wanda gwamnatin nan ta Kwankwaso bata zo ta biya mata tallafi na jari ba. Wasu ma gashi daga cikin kuɗin nan suna da mukamai, suka ajiye mukaman nan suka taho.
Bayan jawabin Alhaji Dauda Bala Mai Naman ne kuma sai guda cikin waɗanda suka yi sauyin shekar, wato Malam Ismaila Muhammad Ingawa Unguwar Gai, ke bayyana dalilai na don ƙofar da APC da kuma abin da suka hango cikin kwandon kayan marmari a jam'iyyar NNPP.
Mu dai abin da za muka dawo jam'iyyar nan ta sabuwar jam'iyya mai kayan daɗi, saboda ba tun yau ke shekara 8 ba abin da aka yanga ko bulo ba yi mana ba. Mun yi ga hanyar mu da take zuwa daga kwanan dirba take zuwa kwanan fantare, yanzu mota ta gagarabi. Dankalin mu da ake ɗaukowa sai dai a koma ta kwanan dirba a koma. Mun kai kuka, mun kai kuka, babu bulo ba yi mana ba. Abin da ya kama ga da kwanan da muka kawo kukan gyaran rijiya, dandanan aka tura kai mana amma fa yakan nan a kibi aka zo ka gyara mana. Shine ne shawarci abokan tafiya, na ce me ya kamata mu yi? Suka ce mu koma wannan jami'a ta mai kayan daɗi, mun ga alama ta adalci a cikinta. Kun ji dalilin dawo mu, alhamdulillah.
Malam Ismail Muhammad Ingawa kenan, sabon ɗan jam'iyyar NNPP a unguwar Gai a yankin kudancin Kano. Sai dai yayin da jam'iyya mai kayan marmari ke samun karuwa a jihar Kano, a lokacin da ƙungiyar Gobe ta Allah ce da Alhaji Adam Indalla Harɓa Sabuwa ke yi wa jagoranci ke ci gabar haskawa al'umma tasiri da kuma mahimmancin zaɓar jam'iyyar PDP. Wanda a cewar Rabi Magami, daga irin tanadin da Wazirin Adamawa yi wa fannin kasuwanci ya isha al'ummar jihar Kano da Jigawa samun damar zuba jari ta hanyar tallata Atiku a lungu da saƙo na ƙasar nan.
A ƙoƙarinsa na ganin jam'iyyar PDP ta samu nasara a kowanne mataki a Najeriya, mai girma shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce na Najeriya, Alhaji Adamu Indallahi Harɓa Sabuwa, ya ce mu ci gaba da gaya wa al'ummar Najeriya, musamman mutanenmu na Arewa. Mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, yana da manufofi na farfaɗo da tattalin arziki na Najeriya da kuma arewacin Najeriya. Saƙo na musamman gare ku mutanen Kano, mu kasuwanci shine jigon garinmu. Yau gashi an zo an rusa kasuwanci a jihar Kano. Yau ɗan kasuwar Kano ya zama abin tausayi. Yau an kai matakin da ɗan kasuwa a garin Kano, cibiyar kasuwanci, amma yana sha'awar ƙaramin ma'aikacin gwamnati saboda shi yana da garanti cewa in wata yayi zai samu. Yau an kai matakin da sai magidanci ya je kasuwa ya dawo gidansa da yunwa, ya zo ya tarar da iyalansa su ma basu ci ba. A da ba a cikin wannan halin muke ba. An gama kashe harkar kasuwanci a Najeriya. Saboda haka al'ummar Najeriya ya kamata mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Ga dama ta zo mana, mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya zo da niyyar ya taimaki talakan Najeriya da kuma ƙasar gaba ɗaya, ya dawo da ita cikin hayyacinta daga halin da jam'iyyar APC ta jefa ta a ciki na ɗimuwa da talauci da rashin tsaro. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gaya muku wannan bambanci a bayyane yake. Mai girma Alhaji Atiku Abubakar shine wanda ɗan ƙwairo ya ce da kyauta tana karya mutum da ta karya shi, saboda in ka ga mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya daina kyauta to bacci yayi. Saboda haka duk wanda ya ɗauki na aljihunsa ya baka, naka ba zai zo hannunsa ya riƙe maka ba.
Matashi Rabi Magami kenan daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce da ke fatan samun nasarar Santurakin Dutse da Wazirin Adamawa a jam'iyyar PDP. Jam'iyyar da a ganin takwaransa Rabi Basar Daune ta ma riga ta ci zaɓe ta gama, ta la'akari da yadda ake samun ƙaruwa sakamakon ɗawainiyar da mutane irin su Ibrahim Al'amin Little ke yi wajen hidimtawa al'umma.
Jam'iyyar PDP ita ake yayi a Najeriya, mutanen Najeriya ita za su zaɓa a 2023.
Suka gaya maka?
Haka 'yan Najeriya suka yadda kuma suka yadda da cewa za su yi. Wannan ta sa mu a nan Kano, Ibrahim Ali Amin Little shine coordinator na Baba Atiku, ya ce mu shiga lungu da saƙo mu gano mutanen kirki, mutanen arziki waɗanda jam'iyyar APC bata san muhimmancin su ba, ta wofintar da su. Don haka nake tabbatar da Ibrahim Al-Amin Little cewa babu zama, ka tabbatar da cewa ka dawo da Honorable M Nasir Ja'oji.
Cikin jam'iyyar PDP, domin jam'iyyar APC da Honorable M Nasir Ja'oji tafi, ina tabbatar maka cewa ba za a iya yi wa mutanensa komai ba, ba za a iya
Kamata ya a ce jam'iyyar PDP kun mai da hankali musamman a nan jihar Kano, kun gyara matsalolin da suke ciki kafin ku fara zawarcin ƙarin wasu mutanen.
Jam'iyyar PDP a Kano ba ta da matsalar komai.
Waye ɗan takarar ku?
Sadiq Aminu Wali shine ɗan takararmu na gwamna. Abin da yasa nake gaya miki haka, jam'iyyar PDP tana buƙatar mutane masu alheri waɗanda suka taimaki al'umma, tana neman mutanen da suke da mutane magoya bayan su dubbai a bayan su irin su Honorable M Nasir Ja'oji. Honorable M Nasir Ja'oji, lokaci bai kure ba, ka dawo cikin jam'iyyar PDP. A nan aka san ka, aka san kimar ka, aka san mutuncin ka, za a daraja ka, a mutunta ka, a baka mukami.
Dama mukami yake nema kenan a duk jam'iyyun nan da yake tsilla tsilla.
Mu muke neman mu bashi mukami dan ya ci gaba da riƙe jama'a sa. Honorable M Nasir duk abin da ake nema a duniya ya nema, Allah ya masa.
Rabiu Basar Daune kenan, hadimi a siyasar gidan sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau. Kamar yadda aka sani, cikin mabukata ɗarewa kujerar gwamnan jihar Kano a zaɓen da ke tunkaro mu har da shehin malami Ibrahim Khalil da ke yi wa jam'iyyar ADC takara. Cikin tanadin da ya yi wa Kanawa, shehin malamin ya sha alwashin samar da haɗin kai tare da farfaɗo da jihar daga halin da ta samu kai a hannun 'yan jari hujja.
Rasa haɗin kai don me? Saboda kowace jam'iyya ba ta yarda da wata jam'iyya. Kaga dai a zaɓen ƙananan hukumomi dama kowa ya san ba zaɓe ba ne, naɗi ne, ko babu wata jam'iyya da ta isa ta ci zaɓe. Na biyu, akwai kama karya, ƙananan hukumomi an hana su cin gashin kansu. Sannan na uku, aikin gwamnati ya zama Zaɓi Sonka. Cancanta ba ta aiki sai wanda yake ɗan gaban goshi ko ɗan lele ko kuma ɗan jam'iyya kawai. Da haka an takura aikin gwamnati. Sannan kuma ma'aikacin gwamnati an cire masa haƙƙinsa da 'yancinsa da damarsa kowace iri. Sannan kuma al'ummar ƙasa ba su da ra'ayi, ba su da ta cewa, sai dai abin da kawai suka gani. Kuma duk abin da suka gani ba wanda ya isa ya ce kanzil. In kuma ya ce kanzil, za a sa wani ya shigo ya ci mutuncinsa. Wannan shi yasa ma duk wani mutumin kirki yake jin tsoron shiga siyasa. Ko da yake wani masanin siyasa ya ce duk wanda ya ce wai dan tsoron zagi yake tsoro, son kai ne masa yawa da kuma rashin kishi. Sannan kuma dubi wanda duk ya zo baya girmama aikin wanda ya gabace shi. Kada a cire wani gwamna, wani gwamna ya zo ya maye wannan gwamna, a ji shi ya ci mutuncin gwamnan da ya gada.
Ko da bai yi wani abin a zuwa gani ba.
Eh, kuma kada a zo a waye gari ya zama na cewa ya ki aikata abin kirkin da ya fara. Kaga Alhaji Audu Bako, ayyukan da ya fara ba a ci gaba da su ba, Abubakar Rimi ba a ci gaba da su ba, su ma ragowar kowa ya zo sai ya shaci tasa hanyar, ko ma ya rushe abin da wani ya yi saboda kawai yana ganin shi ne zai sa sunan wani ya bata, sunan sai dawoma. Kaga duk waɗannan barna da ake gudanar da su, babu yadda za ka yi ka ce wai mai hankali, mai mutunci, mai kishi zai zauna kawai ya ƙyale abubuwa su dinga tafiya haka sakaka.
Malam, kada wani ya ce idan Malam Ibrahim Khalil yana neman takarar gwamnan jihar Kano a yanzu, shi yasa yake ganin gwamnatoci sun gaza a baya.
Ni ban ce sun gaza ba.
Eh, to ai dama
Cewa dai ne ga abubuwan da suka, kowane gwamna yana da abin kirkin da ya yi. Shi kirki suna tara, zai iya zama cewa damar kirkin da ya kamata ya yi bai yi amfani da damar ba. Kamar misali, idan aka ce me ma'anar kalmar gwamnati, shine tallafawa abubuwa su yiwu, wanda ake cewa to facilitate, da kuma hangiza mutane su kai ga buƙatar su, wanda ake cewa motivation. Waɗannan manufofin babu su.
Sheikh Ibrahim Khalil kenan, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Sai dai jam'iyyar ADP mai littafi da Shaban Sharaɗa ke yi wa takarar gwamnan Kano. Akwai matasan jam'iyyar irin su Hallir Man Sharaɗa, wanda ya zo da mamakin yadda takwarorinsa ke zama tamkar ciki mai manta kyautar jiya. Kalamai ne da Hallirin ke yinsa a fusace a wani mataki na yin martani ga masu ƙoƙarin sa tafin hannu da nufin rufe hasken ranar da ke shirin haskaka Kanawa.
Shamsu Kura dama ciki ne mai manta kyautar jiya, domin irin yadda Sha'aban ya taimaki bawan Allah nan abin yayi yawa. Hatta da lokacin da Sha'aban ya raba kayan abinci niki niki, Bashir Shata ya riƙa daura wa Shamsu Kura kayan abincin nan, ya karɓi ma yafi na mutum na, amma wai yau Shamsu Kura ne kake zuwa kake gaya wa Sha'aban wata bakan magana saboda kawai mai bi ka je buƙatar ka bata biya ba.
Kuna yi musu irin wannan kyautar ne saboda irin wannan lokacin in ya zo a goranta musu?
Duk mutumin da ya maka alheri, ka san cewa ya yi maka alheri. Yanzu misali kamar Umar Mai Rayis ne Lokacin da suka je Abuja, ofishin Sha'aban suka je musu alherai. In ba haka ba, zan turo maka dan mai ƙarar da ɗan mai yalo Habibu Sadan Makwarari ya zo ya feɗa buri habbin dinsa irin abin da Sha'aban ya maka. Amma yau wai Umar Mai Raya zuwa shi su wancan Dr. Yahaya Isa Bunkuran suke turo shi, yake cewa wai za su yi antifati, kuma yake taɓa Sha'aban. To ina so in tabbatar maka, Kabiru Alasar Ririn ya tabbatar wa da duniya cewa a cikin jam'iyyar APC ta Ranabun Kura da Kibiya akwai mutanen da shine ma ya ce su zauna domin su karɓi haƙƙinsu, su ci gaba da musu aiki. Kaga maganar da Halliru mana ya faɗa yadda ka san yankan wuƙa, ta tabbata cewa Dr. Yahaya Isa Bunkure aiki suke yi wa su Kabiru Alasar Ririn da su Kawu Sumaila.
Menene hujja ka na faɗar haka?
Hujja saboda gashi Umar Mai Raya, shi wannan Dr. Yahaya Isa Bunkure suna turo shi da shi da Mariya kwamishina higher education, yana zuwa yana yin waɗannan maganganun, kuma ba su hana shi ba.
A ina suka ce maka su suka turo?
To su hana shi mana, da yawunsu yake yin magana. Kuma Kabiru Ibrahim Gaifa ya taimaki Umar Mai Raya, da bakinsa yake faɗa yana zuwa ƙasashen su Dubai, su China, yana yi oda kayan wayoyi da sauransu, kuma jarin Kabiru Ibrahim Gaya ne ya bashi. Amma yau Umar Mai Raya ya zo ya ɗau wannan kalan layin.
Hallirman kenan, hadimi a siyasar gidan Sha'aban Sharaɗa, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADP. Amma a ganin 'ya'yan jam'iyyar APC, Gawuna da Garo su ne amsa. Idan har ana magana waɗanda za su iya taimakawa Kanawa, wanda a cewar ambasada Mahmud B. Sa'id, duk da kasancewar Honorable Kamal Sarki ba shi da wani mukami a gwamnatin Kanan, amma kaf a yankin karamar hukumar Gwale ba shi da tsara idan har ana magana ta ɗawainiya tare da fatan samun nasarar jam'iyyar APC.
A ƙaramar hukumar Gwale yanzu ba mu da wani matashi ɗan siyasa wanda ike son ci gaban jam'iyyar APC kuma ike tallata manufofin mai girma ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna irin Honorable Kamalu Sarki. Da shi da mai girma chairman ɗin ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Khalid Ishaq Disu, ba su da aiki sai wajen ci gaba da kawo abubuwan da za su taimaka wa mutane. Mai girma Honorable Kamalu Sarki bai da appointment ko ɗaya na kujerar mukami a yanzu, amma kuma ya taimaka wa matasa mutum 120 a mazaɓan Magashi da empowerment, tallafin da za su dogara da kansu.
Me yasa lokacin da ya fito takara kuma ya kasa tsallakewa, in har wannan inganci yana yi da shi domin tallafawa mutane?
Ba kasa tsallakewa yau ba, hasali ba a shiga ma primary election da shi ba. Abin da ya sa aka kyala wannan takara magana ce ta ci gaban matasa. Ka san shi mai taimakon jama'a ba lallai sai yana da wani ofishi na siyasa da yake riƙe da shi ba tukunna zai ci gaba da taimakon. Iyayi ne a karan kansa, kuma takara wani abu ne na Allah. Yau aka sani ba a san gobe ba, amma aikin da yake na alkhairi ba iya mazaɓin Magashin ba, gaba ɗaya mazaɓu 10 na Gwale za a yi wannan empowerment ɗin. Nan da ƙarshen watan nan za a ƙara yi a wata mazaɓar, kuma ana raba littattafai ga marayu. So kaga wannan abin shi yasa mu muka ce ya fito takara, ba wai shi a karan kansa ya zo ya fito takara ba. Matasa ne da ɗalibai na jihar Kano ƙarƙarin hukumar Gwale suka nemi shi ya fito wannan takarar. Ya kamata matasa na ƙaramar hukumar Gwale da jihar Kano, wani haske ne ita ho mana a cikin al'amuran matasa, mu ƙoƙari wajen tallafa masa da addu'o'i da kuma yaɗa manufarsa domin a samu a samar da ci gaba a jihar Kano gaba ɗaya.
Ambasada Mahmud B. Sa'id kenan, hadimi a gidan jagoran matasan karamar hukumar Gwale, Honorable Kamal Sarki. Da yake kuma lokaci ne da mutane ke tattara alkalma na riba ko asarar da suka samu da zimmar yi wa mabukata hisabi a zaɓen da ke tafe. Wataƙila hakan ce ma ta zaburar da wakilin Tarauni a zauren majalisar ƙasa, wato Honorable Hafiz Kawu, har ta kai shi ga yin tallafi ga mutanen da yake wakilta bayan ba su horo kan sana'o'i domin dogaro da kai. Safiya Awal Abubakar da ta amfana da wannan tsari na yin godiya tare da fatan Allah ya idda nufi.
Jiya mun zo training, Allah ma yau ya sa mun zo training. Hafizu Kawu ya mana training ɗin kaji, an ba mu kuɗi da kayan abinci. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a dace.
Wani fata kuke wa shi kansa wannan mutumin da ya muku wannan tagomashi?
Muna mai fatan Allah Ubangiji ya sa ya haye. Insha Allah mu kuma za mu ba shi gudunmawa don ya samu ya ci zaɓe.
Ba wai ga Malama Safiya Awal Abubakar kadai ba, ita ma Binta Muhammad daga unguwar Gano. Bayan amfana da tallafin Hafiz Kawu, ta ce fatanta bayan ya kammala ɗan majalisar Tarauni ya kasance gwamnan jihar Kano, idan da hali ma shugaban ƙasa.
Muna farin ciki ainin ainin. Ubangiji Allah ya maimaita masa, Allah ya sa ya ci, Allah ya sa ya zama gwamna har shugabancin ƙasa, Allah ya sa ya ci. Kuma muna nan mune masa kamfen gida gida da ikon Allah. Sai Hafizu Kawu Tarauni an bani kuɗi 50,000, an bani kaji, an bani abincin su, an bani abin zuba ruwan su. Allah saka masa da alheri.
Binta Muhammad kenan daga yankin karamar hukumar Tarauni. A dai karamar hukumar ta Taraunin an jiyo Malam Abdulhakim Isa yayin bikin raba takardun kama aiki a ɓangaren lafiya da mutane 40 suka rabauta. Ta nan Honorable Abubakar Zakar PA yana bayyana waɗansu dalilai da ya sanya karamar hukumar Taraunin ta fice a fannin kiwon lafiya.
A wannan karamar hukuma, sashen lafiya babu abin da za mu ce mata sai dai Allah ya saka. Ayyuka ɗaya da na zauna a department ɗina, ina da ayyuka kusan 90 da wani abu. Akwai ITFC da aka samar wanda duk Kano babu sai a Taro.
Akwai ATFC again, ita ma sai a Tarauni. Sannan an buɗe asibitoci guda uku sanadin zuwan wannan gwamnati. Lokacin da wannan gwamnatin ta zo, 'yan temporary da ake magana yanzu a kansu, gaba ɗayansu a Tarauni su 198 ne, amma yanzu muna da 439. Wannan bawan Allah shine silar ci gaban Tarauni a wannan kadami. Lokacin da ya zo Tarauni, gaba ɗayan aka duba national server, komai na Tarauni babu abin da ya wuce 45%. Amma yanzu duk abin da ka duba, either in light green or in dark green. Abu biyu suka rage mana mai falling within complete 100% a Tarauni presently a yanzu. Number one, depreciation of total coverage of neonatal tetanus toxoid vaccination across the 44 LGS. The second one was only Tarauni ce take da MPI initiations of office inside a facility in the local government out of the 44 local government.
Malam Abdulhakim Isa kenan, shugaban sashen lafiya a ƙaramar hukumar Tarauni.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da ragowar abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Zilahat Yusuf Aji da Umma Suleiman. Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.